Magani za ka bani? Ya kalle ta cike da mamaki ya ce, magani wane iri? Sai ta ce masa na girman nono. Sai ya ɗan ƙara zazzaro idanunsa ya ce, nonon ki ba su da girma ne ko kuma aiko ki aka yi? Ta ɗora hannunta akan nonon nata ta ce suna da girma, ina so su fi haka ne. Sai ya ce to shi kenan, za a baki duk irin wanda kike so, amma dai a tsarinmu shine gaskiya sai mun ga girman nonon, mun ga maganin da ya dace da shi. Ta ce to yanzu dubawa za ka yi? Ya ce mata eh. Sai ya ce mata ɗan dawo ta nan, ya nuna mata wani kwana ta shiga, sai ya ce to buɗe ina zuwa. Saboda kin ga idan kika buɗe nan wani zai iya shigowa. Ta ce to ba matsala. Ta ɗaga hijabinta ko ta aje gefe, ta ɗaga riganta, ta cire rigar nononta, nonon suka fito jajaye da su, ga wani kansu a zagaye yayi baƙi, sai ɗan kan yayi wani miƙewa kamar yatsa. Sai ta ce zo ka gani na buɗe. Ya ce to. Yana zuwa kuwa ya ga ta riƙe riganta ta ɗaga, ga nonon nan tartsa-tartsa da su. Ya miƙa hannu ya shafa su a hankali. Ya lumshe idanunsa tare da yin ajiyar zuciya. Ta ce mishi malam, kai da za ka duba irin maganin da za ka bani kuma ka ɗora hannunka a kan nono kana lumshe ido, ya haka? Tana kallon ƙasa kawai sai ta ga burarsa ta miƙe. Muryarsa tana rawa tare da ƙanƙancewar idanunsa. Ya ce mata wallahi nonon naki ne tunda nake ban taɓa taɓa nono mai taushi irin wannan ba. Ta ce to ni ba wannan na zo ka gaya min ba, yanzu wani irin magani ya dace da ni? Sai ya ƙara miƙa hannayensa duka guda biyu ya ƙara kama nonuwan ya matsa mata su a hankali. Can ya matse su da ƙarfi. Ta ce mishi malam ya haka kawai? Ita ma sai ta miƙa hannu ta kamo burarsa. Ta ce kana ta taɓa min abu kana jin daɗi, ni ma bari in taɓa in ji daɗi. A haka suka tsaya tana riƙe da burarsa yayin da shi kuma yana riƙe da nonuwanta guda biyu. Can kuwa sai ya kafa bakinsa a kan nonon ya fara tsotsa. Kafa bakinsa ya fara tsotson mata nono. Ya rungumo ta ya haɗa ta da jikinsa yayin da burarsa take saitin durinta, kasancewar ta ita kuma doguwa ce mai faɗin jiki, ga ta fara 'yar duma-duma da ita. Ya rungume ta sosai yana nishi sama-sama. Nonuwanta duka a kan ƙirjinsa. Sai lasansa yake yi yana tsotse mata su yana shafawa. Da durinta da saitin buransa kuma sun haɗe a wuri ɗaya, ko rabuwa ba su yi ba. Can sai ta ture shi gefe ta ce ya haka? Ko da ta duba ko sai ta ga saitin inda burarsa ya miƙe har wani ruwa ya ɗan ɗigo ya ɓata daidai saitin wandon nasa, kasancewar irin 'yan ɗagalalliyar rigar nan ne ya sa, sannan kuma da alama bai sa gajeren wando a ciki ba. Ya zauna yana ajiyar zuciya ya kalle ta ya ce kin gane wannan maganin da za a baki gaskiya na daban ne. Ta ce wane irin magani ne na daban, baka da irinsa kenan kake nufi kuma ka taɓa min nono? Ya ce ba haka ba. Ya ce zan baki mai inganci wanda zai sa nonon su ƙara girma su ƙara taushi. Ta ce to nawa ne kuɗinka? Ya ce a'a, duri za ki bani a madadin kuɗi. Saboda yadda na ji ki ɗin nan da daɗi. Ba na jin cewa nan kusa akwai macen da za ta kai ki daɗi da ni'ima. Ta ce to ni dai ba wannan ba. Ta da rigar nononta ta saki riganta sannan ta ɗauko hijabinta ta mayar. Ta dawo inda mutane suke tsayawa a cikin Islamic chemist ɗin ta tsaya, shi kuma yana can a tsaye ya kasa gaba ya kasa baya, burarsa a miƙe. Ta ce ka zo mana ka bani maganin muyi magana. Ya dawo ta inda yake zama ya zauna sannan ya kalle ta. Duk ya ruɗe ya shiga cikin wani yanayi na dibirbilwa. Ta ce to bani maganin. Ya ɗauko magani kala uku ya ajiye a gabanta ya ce wannan na ƙara ma nono taushi ne. Wannan kuma na ƙara ma nono girma ne. Shi kuma ɗayan na ruwan nono ne. Ta ce me ya haɗa ni da ruwan nono? Ya ce a'a, ruwan nono ai shi idan ana cinki ana sha miki nono, nonon zai ƙara cikowa. Ta ce ni dai ba wannan ba, kawai girman nono da taushi nake so. Ya ce to ga su nan guda biyu. Ya mayar. Ta ce to yanzu ya za a yi? Ka ce sai ka bani maganin a madadin kuɗin. Sai ya ce to ke za ki gaya min yadda za a yi. Sai ta ce to ka kama hotel anjima da yamma. Ga lambar wayata sai ka kira ni, amma maganin fa da shi zan tafi. Sai ya ce zan baki ɗaya dai sai ki tafi da Ɗaya ta ce, "A'a, ai ko taɓa min nonon nan da ka yi, ka goga min buranka daidai saitin duri na, ai ko shi ya isa ya sa ka bani maganin nan kyauta, ba sai ka ci ni ba." Sai ya ce, "To yanzu ba yadda za a yi ne ko goho ki min in ɗan zira miki ko da ban kawo ba?" Ta ce, "Kana da roba?" Ya ce, "Wallahi ba roba. Ai kina kallo na kin san ni lafiyayya ne." Sai ta ce masa, "To zan iya yi maka goho yanzu kai min cin da ka ce, amma sai ka rufe shago." Sai ya ce to, sai ya jawo ƙofa ɗaya ya rufe, sai ya jawo, dama kemis ɗin akwai irin ƙofar nan na glass. Sai ya jawo ya samu kulli, sai ta dawo ta ciki. Kawai ta cire hijabinta ta ajiye gefe, ta fitar da nonuwanta. Tana ɗaga siket ɗinta irin mai faɗin nan, sai ga manya-manyan ɗuwaiwanta. Dama ko wando ba ta sa ba, kuma ta aske durin nan yayi askutas. Ga durin yayi ja, ɗan tsakan nan har ya leƙo. Kawai ta yi mishi goho, ya zaro burarsa da dama ta daɗe a miƙe. Kawai ya soka mata, ya fara buga mata gwatso. Idan ya mata gwatso sai wani nononta sun girgiza. Ya kwanta a bayanta kamar yadda ɗan taure yake kwanciya idan zai yi barbara, ya riƙo nonuwanta yana soka mata. Can sai ta ture shi ta zare, ta ce, "Ai ba sai ka kawo ba. Ka ji abin da ake ji. Idan kana so kai cin da za ka kawo, ka kama hotel anjima. Ka zo min da ƙarin wasu magungunan." Kawai ta saki kayanta ta shiga ta fito. Ta bar shi a tsaye a gurin da bura a waje kuma a miƙe. Mu haɗu a kashi na gaba a cikin wannan labari. Kar a manta a danna mana subscribe, domin shi ne zai ba mu damar ci gaba da ɗora shirye-shiryenmu saboda farin ciki da nishaɗinku.